Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwa, yana daga cikin irin abubuwa wanda harshe yake jawo ɗan adam ya sa shi ga faɗuwa, ya kai shi ga mahalaka, sannan ya lalata abin da yake tsakanin al'umma, shine yi wa ɗan uwanka musulmi izgili ko wulaƙanta shi. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam mai girma, mai kima a duk yadda yake, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so a girmama wannan halittar da ya yi. Shi yasa da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani ke cewa walaqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam. Sadaka duk ɗan adam, duk inda ka gan shi, a cikin kowane irin hali da ka gan shi, akwai wani sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a tare da shi. Sawa'un mutumin kirki ka gan shi ko mutumin banza ka gan shi, talaka ka gan shi ko mai arziki ka gan shi, a duk irin yadda ka gan shi dai akwai wani sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye a tare da shi. Domin ba a yin ɗan adam a ce sharri ne gaba ɗaya, sai ka ga wani abu a tare da shi na kima irin na ɗan adam wanda za a iya fahimtanta da shi. Saboda haka to ka kiyaye wannan abin na Ubangiji Maɗaukakin sarki, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi, kada ka yi masa izgili. Allah Maɗaukakin sarki da faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum. Ya ku inda kuka yi imani, kada shashin ku ya ringa yi wa shashin ku izgilanci. Wataƙila wanda za ka yi wa izgili, ka wulaƙanta shi, ka yi masa wani abu, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya fi ka. Haka mata su ma kada su wa 'yan uwansu mata, wataƙila wacce za ta yi wa kuma ta fi ta har a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Mamul Ghazali, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya ce shi wannan izgilin da ake magana da wannan wulakancin ma menene shi? Ya ce alistihanatu wat tahqiru wat tanbihu ala naqa'isi wal uyubi ala wajhin yudhaku minhu. Ya ce shine ka kaskanta ɗan adam, ka wulaƙanta shi idan yana yin aiki mara kyau, ko kuma a'a ka same shi ya ɗan tawaye wani abu, sai kai ƙoƙari ka nuna masa a cikin mutane yadda za a yi masa dariya, kai masa irin da abin da ba shi ke cewa ka tsinka ɗan adam ya yi wani abu, sai ka yi ka fito da abin da ya yi saboda mutane su yi masa dariya akan cewa bai daidai ba. Ya ce to shine abin da ake nufin wannan. Sadaka duk ɗan adam ɗin da ka gan shi ya faɗa cikin wani kuskure ko yana aikata ba daidai ba, yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka ka keɓe da shi, ka nuna masa cewa wannan abin ba daidai ba ne. Amma kada ka yi masa a cikin mutane da za ka tsinka shi, kada ka yi masa yadda za ka wulaƙanta shi, sai dai idan wannan hanyar ita ce hanyar da za ka gyara shi. Domin akwai wanda irin wannan hanyar ake gyara shi. Mutumin da yake da girma da kima da mutunci da kaza, wani lokacin shi magana ce take ɗan taɓa shi. Mutumin da yake kuwa a'a shi yana ganin sa ba komai ba ne a cikin mutane, magana ba ta taɓa shi. Sadaka magana ba wani abu tare da shi ba, sai dai watakila ko bulala ko a jawo shi ko wani abu daban. To saboda haka kada ka ga ɗan adam yana yin wani abu kai masa dariya, ko ka jawo a masa dariya, ko kai masa wani, a'a, bi shi a hankali ta yadda zaka mutunta shi, ka kimanta shi. Yan uwa, Allah yana da hikima a cikin al'amuransa. So da yawa a gidan malamai sai ka ga an fitar da mutumin da, astaghfirullah, ko gidan yan gambara watakila ba a fitar da mutum irinsa ba. Kuma in kai magana sai a ce daga gidan malamai ya fita. So da yawa za ka ga a cikin gidan sarakai an fitar da mutumin da bai san karamci ba, bai san wani abu ba, astaghfirullah, ko a gidan 'yan tasha watakila irin abin da za a samu kenan. So da yawa kuma a cikin inda ake ganin kaskantattu ne sai Allah ya fitar da babban mutum, sai a ringa mamakinsa. Akwai wani babban ɗan tauri da aka yi a garin nan, Allah ya masa rahama. Ɗansa yana son harkar Alƙur'ani, yana son harkar makaranta. Saboda haka idan ya dawo ya zo ya tarar da ɗansa ya tara makaranta a ƙofar gida da bulala da abu zai kore su. Ya ce da shi, kai ba nan ne gadonka ba, ka je ka sa karnuka ka tafi farauta shine, ka zo a nuna ma kaza, haka shine.
Kullum rikicinsa da ɗansa, kullum rikicinsa da ɗansa haka, har sai da kansa da kansa ya haƙura, shi yake share wa ɗan makarantar da suke zauna suke karatu. Wata rana na ji ya ce mata na haƙura da shi, shi Allah ya yi shi malami ne. Ya ce yana nan, kaga duk yanzu nan zaka ga an ta zuwa ana karatu, hafizin Ƙur'ani ne, sannan yana bada karatu. Amma babansa shi tunaninsa abin da yake so ya fita ya je harka farauta, kuma Allah bai yarda ba. Saboda haka duk ɗan adam ɗin da ka gan shi akwai sirri da Allah maɗaukakin sarki ya tanta da shi. Kada kai ƙoƙari ka ga cewa shi bai isa ba ko wani abu ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, shi kuma Allah maɗaukakin sarki yana kishinsa. Lokacin da Allah zai zo maka, kai kuma sai ya sauke naka, sai ka zama ba komai ba. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslima. Yace ya ishi dukkan wani ɗan adam ya tara dukkan wani ta'adodi na sharri, me zai yi haɗa wannan? Manzon Allah ya ce an ya haƙira akhahu muslima, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Manzon Allah ce dukkan musulmi a bisa musulmi haramun ne ya ci mutuncinsa, haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne kuma ya wulaƙanta dukiyarsa. Yan uwa, mu kiyaye waɗannan abubuwan sosai da gaske, domin shine abin da ke kiyaye mu'amala mutane su zauna lafiya, sannan kuma shine kai ma zai jawo ma kima da mutunci da girma a wajen Allah maɗaukakin sarki. Domin duk lokacin da ka girmama halittar Allah, wallahi Allah zai girmama ka. Duk lokacin da ka kiyaye alfarmar halittar Allah, ka kiyaye mutuncin wani, Allah zai kiyaye naka. Duk lokacin da ka keta alfarmar halittar Allah, ka keta mutuncin wani, to kai ma kana nan Allah maɗaukakin sarki zai sallada wani a kanka, a ringa tunanin ka duba kamar wane a ce wane ya masa kaza. Allah maɗaukakin sarki ya tsare imaninmu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mutuncin mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare addinin mu. Allah ka samu gama da duniya lafiya, Allah ka samu gama da duniya lafiya, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci iyalin mu, ka albarkaci ƙasar mu, ka albarkaci jihar mu, ka sanya albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.